Muka yi magana akan sarkin sa'a ko wasu ku kuma sun ce gaskiya sa'an nashi sai a hankali. To yau zan ba ku labarin wanda shi kuma a nawa opinion din da shine sarkin marasa sa'a. Kuma yes, story din shi has to do with walƙiyan da kuka gani. Kun dai san walƙiya yana faɗowa akan mutum ko? Wani lokacin wasu su yi paralyze, wani lokacin wasu su mutu. Ɗaiɗaikun mutane ne da suke samu su yi escaping ba wani abun da ya same su. Sai tabo yadda za ku iya gani a jikin wannan mutum. Labarin yau dai akan wannan mutumin ne, sunan shi Roy Sullivan. Lokacin yana yaro akwai sanda ya je gona da baban shi. Yana cikin girbe alkama kawai sai walƙiya ya faɗo a kan shi daga sama, amma Allah ya so bai same shi ba, kan tool ɗin nashi ya samu. To sai bayan da ya girma kuma, over the span of 35 years, walƙiya sau bakwai yake faɗowa akan mutumin nan. In fact, bayan walƙiya ya faɗo a kan shi karo na huɗu, ya fara tunanin anya wannan ba asiri aka mishi ba kuwa? Saboda har abun ya kai ga zai shiga gini ana cikin walƙiya, sai walƙiya ya ta faɗowa akan ginin har ya zama ginin ya kama da wuta ko kuma ya fara kamawa da wuta. Ya fita da gudu, yana fita walƙiya ya faɗo akan shi. Akwai sanda yana cikin tafiya a mota ne, walƙiya yana ta faɗowa kan motar da yake kusa ai mota metal ne, so ba zai same ka ba, kawai zai bi ta a metal ɗin ne ya shiga ƙasa. Walƙiya yana ta faɗowa kan motar shi bai same shi ba, sai ya faɗo akan wani bishiya kusa da shi. Ya aka yi dai daga kan bishiyan ya yi bouncing ya shigo ta cikin window ɗin motan ya same shi. Kuma kusan kullun walƙiyan nan ya faɗo a kan shi, jikin shi yana kamawa da wuta, that's kayan jikin shi kenan da kuma gashin shi. Ya zama koyaushe yana yawo da ruwa a cikin motan shi don in walƙiyan ya dake shi sai ya samu ya yayyafa ruwa a kan shi da kuma gashin shi, don ba koyaushe yake samun ruwa a kusa da zai samu ya kashe wutan da ya kama a jikin shi ba. Har ta kai ga kullum in dai yana waje ya ga alamun hadari sai ya ce bari ya yi maza ya koma gida. To insha Allah haka zai ce ya ga kaman gajimare yana bin shi, yana fita daga cikin motan walƙiya za ta faɗo a kan shi. Haka nan hadari yana ƙoƙarin haɗuwa, matar shi ta fito da sauri tsakar gida bari ta kwashe kayan shanya, shi ma me ya fito da shi oho, amma dai sai yana cikin kwasan kayan kawai walƙiya ya faɗo kanta. Nan ne dai kaɗai za a ce yana tare da wani walƙiya bai faɗo kan shi ba shi. Sai tun daga lokacin mutane suka fara tsoron kasancewa tare da shi, suka fara gudun shi, ana ganin alamun hadari kowa zai watse daga inda yake. To sai wannan ya fara sa mishi depression da kuma damuwa. Walƙiya dai ya sake faɗowa kan shi sau ɗaya ko sau biyu, kafin daga ƙarshe lokacin yana ɗan shekara 71, ga koyaushe yana cikin fargaban kar walƙiya ya faɗo kan shi, ga depression ɗin mutane suna gudun shi da kuma dai sauran damuwar rayuwa. Yana ɗan shekara 71 ya nemo bindiga ya harbe kanshi. Ni dai da idona kan ban taɓa ganin walƙiya ya faɗo akan wani abu ko akan wani ba, amma ku kun taɓa gani? Ina sauraron ku a comments.